Musamman kan ɓangaren abin da ya shafi yanayi na cunkoso na wannan kasuwa taku, wanda aƙalla ba a sarrafa dubbunan matasa ne suke amfanuwa da ita a wannan kasuwa. Kuma aƙalla ba a sarrafa duk mafi yawancin waɗanda suke cikin wannan kasuwa matasa ne suke gudanar da kasuwancinsu domin samawa kansu abin da za su rufa wa kansu asiri. Bara mu je kan batun mu tambaye ka kan abin da ya shafi me yake ɗan kawo wani zubin barazana na kamar abin da ya shafi riba ko faɗuwa a cikin harkar waya. Na.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai ka ɗan ɗaga muryarka.
To, magana dai abin da yake kawo riba a kasuwa da kuma faɗuwa. Ita kasuwa ka san kowa da inda yake yin kasuwancinsa. Idan kana da ƙwarewa akan kasuwanci, to duk wani abu da zai zo na ya za ka samu kuɗi ko ka ci riba, ka san wane hanyoyi za ka bi ka yi sa domin ka samu. Don kuma ita faɗuwa, ka san ba kowane ɗan kasuwa ne za ga ya siyo kaya ko ya yi kasuwanci ya faɗi ba. Ba haka ya so ba. Sai dai idan faɗuwar ta zo a yanayin ta bayan da aka iya, dole sai an faɗi. So amma kuma musamman ita harkar waya gaskiya tana da buƙatar ƙwarewa. Idan ka shigo harkar waya, kamar yadda Honorable yake faɗa Elbash, in ka shigo ta da ka, to in Allah yadda za ta tuntsirar da kai kuwa.
Kuma
Eh, gaskiya ne. Dalili ko ita ce shine idan kafin kai harkar waya, wani lokacin za ga mutane, ka ga yaro a unguwa, ka ga ba shi da wani jari, amma yana kasuwar Farm Center, yana sai gan shi yana fafa, yana samun kuɗi. Idan wani ya samu mai son zuciya, sai ga a to tunda shi ma yana kasuwar nan, ni ma bara in je, ni ma zan iya yin abin da zai yi. To idan kuma ya je sai ya samu maybe idan ba shi da ƙwarewar, ya zo da kuɗi, sai ya ta siyan wannan, ya ta siyan wannan, ya ta siyan wannan, daga ƙarshe sai ka ga ya zo yana Allah da Annabi, ya ake yi, ya ake yi, kuma lamarin ka ya lalace. Ba wan ba kanan, ko ba haka ba? Ita musamman harkar waya gaskiya, kasuwar waya ta Farm Center za ka ganta ta kasu kashi kashi. Wani za ka ga yana zuwa Farm Center ba ma waya yake siyarwa ba, kayan gwanjo yake siyarwa. Wani za ka ga ya zo Farm Center ba komai yake siyarwa, dabino yake siyarwa, amma sunan shi ɗan kasuwar waya. So ita kasuwar waya idan har za ka yi ta a matsayinka na ƙaramin ɗan kasuwa, in ka shiga kasuwar waya ta Farm Center za ka ga akwai pavilion. Pavilion za ka ga idan ka je tebura ne a gurin. So wannan 'yan teburan su ne da baki muke ce musu 'yan kasuwa grassroots. Su wa'annan 'yan teburan nan za ka je ka zauna, ka yi biyayya wajen wanda ka je, ana nuna maka kaza da kaza da kaza. Magana ta gaskiya, ni ban taɓa ganin kasuwar da ba a mugunta ga sabon ɗan kasuwa irin kasuwar waya ba.
Allah sarki, ana da ƙoƙari.
Wallahi ban taɓa gani ba.
Allah sarki, na'am. Ana renon yara yadda ya
Za ka ga idan duk mutumin da ya zo ya ce kasuwanci zai rena, ba a san shi ba, baka san shi ba, from nowhere ya ce maka kasuwanci zai. Idan har ka san da wanda yake tare da shi cewa ko da baya nan, wane da Allah gashi zan siya wannan wayar, ɗan duba mun. Zai ce maka wane kar ka siya wannan wayar ta wuce kaza, in ka siye ta kaza, misali zai siya waya 10,000, zai ce in ka siya wannan wayar 10,000 za ka iya sayar da ita 11,000, 10,500, har 12,000 za ka iya sayar da ita. So idan ka je ka samu kwastoma, ka ɗan yi masa kalamanka, wani ma zai iya sayar maka har 9,000. Kaga idan ka ɗan samu additional na riba ko ya ne ka samu. So sannan akwai wayar da za a zo a ce maka gatari, kana ganin ta jagwal ce, amma kai ba za ka san jagwal ba ce. Idan baka yi biyayya ba, wani yana gani ma sai ya rabu da kai. Dalili ko idan ka sai wannan wayar, an san wayoyin da ake siya masu matsala, idan ka siye su ko bayan ka siya za ka ga akwai matsala. An san kuma wayoyin da idan ka siya an tabbatar irin wannan model ɗin ko wannan product ɗin ba su da matsala, za ka siya da su normal. So akwai kuma wayoyin da ake siya, ka gane, idan ka siye su sai bayan ka tafi ka ji waya tana zafi, sai bayan ka je gida ka ga waya network baya yi, bayan ka yi wani abu ba sai ka ga dai matsaloli ƙananu wanda kai lokacin da ka siye su baka gane su ba.
Daban-daban.
Ka gane? To sai an je an dawo, sai ka ga abin ya zo ya dawo, ka ga ana ta maganganu Ba daɗi.
Sauya magana. Na'am, Allah sarki.
To, eh.
Masha Allah. Mita 102.7 a zangon FM cikin gidan rediyon namu na Premier. Kai jallan da zabiwa ko kuma ko waɗansu 'yan dabaru da ake ne ta zama 'yan Najeriya ita waya.
To gaskiya dai duk wayar da aka ce Najeriya ce, wanda zai ce kai ni canja ko Dubai dai ko China ko ka kai ni Kamaru ma. To idan baka san wannan ba, gaskiya an barka a baya.
Allah sarki.
Ita wayar da ake cewa Najeriya warranty, to ita tana ɗaukar weather ce ko ta ina. Kamar ɗan Najeriya ne ka kai shi wata ƙasa, ba ƙasar da ba zai ɗau weather ba.
Ɗauka ƙwarai kuwa.
Ya yi digiri ɗinsa tun daga nursery ya je jami'arsa.
An sha
Wannan wayar, akwai wayoyi da yawa da idan yanzu ka siya a Najeriya ka tafi da ita Dubai ko ka tafi da ita America ko ka shiga wata ƙasa, wala ba za ta ma aiki a can ba.
Kuma.
Eh.
To.
To amma ita wannan Najeriya, to ko ina ka je za ta yi maka. Yanzu kana zara layin ka je ka samu na 'yan American ka siya ka saka a ciki, za ga ta ɗauka. Wadda kuma kana zuwa ka sa waccan, to sai dai fa ka dawo da ita. Network ɗinta ma ba zai activate ba. Ba za ta buɗe ba, ka riga ka shiga kawai. To wannan Najeriya ta bambanta da wannan ragowar wayoyinmu da ake yi a wasu kamfanonuwa, domin ita ce grade 1 kenan, wadda ko a kuɗi za ka ji akwai bambanci.
Sosai.
Yawwa, kuma duk inda ka je baka haufi, za ka iya sa layin Najeriya ko ka cire ka sa na waje, ko ka cire ka sa na China, ko ka cire ka sa duk ƙasashe da ka shiga, ka cire layin ka sa nasu, za ta ɗauka. Kuma za ta baka network mai ƙarfi wanda za ka yi amfani da shi a can kamar yadda suke amfani da wayoyinsu na can. Sannan kuma akwai wayar da za ka siyo ta a can wadda ake cewa ta wasu garuruwan, wadda in za ka shigo da ita Najeriya ka sa layi ma za ta ce bata san shi ba.
A kuma?
Eh.
Saboda
Yawa, network ma ko yanka ɗaya ba zai zo ba.
Ikon Allah.
Kai ta fama, ai ta tsokana, kamar a ce ka samu gu mai tudu ko sai ka samu yan bishiya ce.
Ai ta yawo.
Kai ta yawo haka, sai dai kai aiki da ita da wifi. To shine wannan bambancin Najeriya ɗin da kuma ta ragowar wasu garuruwa Yawa, su ma mazauna can wanda in dai ba wai ya san ya tafi ya tafi kenan ba, ina zaune a Saudiya ina aiki ko ina zaune a wata ƙasa ina aiki, zaka ji ya turo kuɗinsa ya siya.
da ake shigowa da su.
Kamar ni da nake wa business ɗin, kowa ya ga a international muke yi, wanda ni ba ni da wani kwastoma ma da nake da shi a cikin kasuwa wanda zai ce a zaune yake a kasuwa kasuwanci muke. Duk majority online muke tallata kayanmu. Kuma soyayya take sa mutum ya ce sai na zo sai na siya gun uban harƙalla, zan zo in sayi kayan waya kaza da na ga yayi posting ɗinta, na ga a shafinsa ma na ganta, ina son ta. Wala Allah wasu wayoyin ma kamfani da ya ba mu su sun riga sun daɗe da ƙarewa, amma ka ji ana ta kirawa a kansu, a kansu, a kansu, a kansu. Waya kaza wadda na gani ka sa, wani ba zai duba ma date ya ga yau ka ɗora ne ko kuma ya daɗe da ɗora. Yawa, kawai zai ce wayan nan ni na ma sa kuɗinta. Yawa, amma za a turo min ita Abuja daidai kaza waye kaza. Sai dai ka ba shi haƙuri ka ce to ga wasu ko kuma ga wata ko kuma ka ɗan san yadda za ka mai, tunda mu mun goge a kasuwa, mun daɗe muna ɗan kasuwa.
Ana ciki.
Sai ka canja mai da wata wadda za ta fi wannan tashin ma.
Maye gurbin wannan.
Eh.
Ya zuwa yanzu da ake gudanar da kasuwancin waya, kan batun ita dai wayar, kaga abu ne wanda yake da akwai musamman matasa sun samu ayyukan yi ta ƙarƙashin ita harkar waya, yadda ake gudanar da kasuwancinsu. Da farko bara mu ji kamar waɗansu kamfanukan sun shigo nan ƙasar na wayoyi sun zauna, waɗanda za ga bi alal misali suna ba da wayoyinsu a kan sari. Kafin ma mu kai ga hakan, wayoyi mataki-mataki ne kuma tsada-tsada ce. Aƙalla ba asara ba yanzu waya takan kai nawa manyan wayoyin da ake mu'amala da su ko ake siyar da su, yanayin kuɗinsu akwai ta miliyan kaza, ta 100,000 kaza haka da sauransu. Dan ba duk kowa ne zai ji cewa za a iya samun waya ta miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5 makamancin haka ba.
Ai daga bakwai takwas ma yanzu manyan wayoyi suke fara tashi.
Ikon Allah.
Kuma kowanne yake Miliyan dai.
Miliyan ko 700,000. Ikon
Miliyan. Kamar yadda in ya ga abokinsa mata kusa kamo tashi zai ce to bari zan je ni ma in ƙara. A ƙara da tawa in ƙara miliyan kaza na dai kere masa. To wannan shine yake ƙara nuna ake cewa capacity. Yawa, kuma ga wayoyin nan kullum yin su ake. Kamar yanzu kaga Fold 7 Samsung ce wadda an sake ta 4,200,000 kuma aka shelar kuɗinta, kowa ya sani, mutane da dama sun siye ta suna ta amfani da ita kuma suna jin daɗin ta sosai. Kuma kamfani ma ya tabbatar da wannan waya ta karɓu kuma a arewa ma ta karɓu sosai. Tunda suna ganewa ina aka fi kunnawa.
Ikon Allah.
Dan kwanaki sun samu wata gasa ma Wadda dai na yi ƙoƙari kuma dai su ma sun ga na yi ƙoƙari.
Ka kai labari.
Yauwa, wadda suka ce ran da aka saki Fold 7, duk wanda ya siyar da guda 100 a cikin agent, tunda dama mu muna daga cikin agent ɗin da idan an yi launching za a aika mana tamu, ce ga ta nan ku nuna mutanen ku, ku yi kaza, a sa layi a yi amfani da ita.
Kamfani ya san da zaman.
Yauwa, ga ta nan. Kuma akwai irinmu da dama waɗanda suna iya ɓatar da ita da yawa, mutane su siya su yi amfani da ita.
Ikon Allah.
Suka ba mu bayani akan ta, bayanin ya mana daɗi. Na ce kuma ma an yi wayan nan dan 'yan Najeriya ne. Wanda in taɓata ma suka ce to kawai ka rubuta a turo a yi a da kwali a yi wasu rubuce-rubuce, za su baka wata.
Allah sarki. Ikon Allah, wadda ta ɓatan kuma fa?
Wadda ta ɓata. Da kuma warranty na tsawon shekara kaza, kama daga screen ko ta ɗauke ko ta yi wani abu to ko a jikinka. Za ka dawo da ita.
Ikon Allah.
Kamfani ya yarje ma in dai kana amfani da Fold 7, wadda za a canza ma wata nan take.
Allah sarki.
Ba sai ka wani wahala ba. Kuma za su iya nemo wayarsu kamar yadda ake cewa masu ƙwacen waya ko satar waya.
Haka.
Akwai wayar da ba ma ta satuwa, kai da ka sace ta da kanka za ka dawo da ita.
Saboda ba za ta amfani ba.
Ba za ta amfani ba. Akwai abubuwan, wallahi akwai wani ɗan sanda da yake ba mu labari.
Ikon Allah.
Ce da suka fara tracking ɗin wayar, ta nuna masu inda yake. Ga mutum an bi shi ya inda yayi ana ban shi. Sai ya shiga cikin wani gida, irin gida ne na gargajiya. Nan ma dai ga an taho da dangadan da abu. Ya ɗaga, wallahi ya je ya samu kashin awakai can ƙasar ya tusa ta ciki, ya lulluɓe, ya hau sama can ya ba da space yana leƙe.
Ikon Allah.
Ya ga dai sun shigo wannan guri an tona. Ba sai na kama suna wani babban mutum ne wayarsa. Wallahi aka danno abu aka taho da tiraka ta taho yiwu.
Sai su aka kama ta.
Sai a yi gashi. To tun daga ma kasuwa aka fara bin shi, an ga inda yake ya gudu. Ya yi kaza, ƙarshe har gida da ya koma nan ma dai abun kuma aka shafa take.
Wane mutum na. Uban harkar labaran ba ƙyale ka ka sha ruwa. Honorable, kafin mu dawo kai ma na san akwai magana a bakinka.